Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Me ke faruwa a duniya? Wato daga Kano State, Nigeria. Wani abin da yake ya faru. Wani da ya kiranta Ummul Kulthum Ummita, da ita tsakanin ita da wani mutumin Chinese daga cikin jihar Kano. Abin da ya faru wurin nan, gaskiya in muka samu details duka, wasu kun gane abin da ya sa ran mutane da yawa ya bata. Brother Abraham yana nan tare da mu a wannan lokaci. Muna misi sallama, muna ce misi salamu alaikum. Welcome to Qibla FM, Brother Abraham.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ya kake, ya kuma family?
Lafiya kalau, alhamdulillah muke.
Brother Abraham, shirinmu on Qibla FM mai suna Me ke faruwa a duniya. Da mun zo ba wasanni ke kawo mu ba, muna so mu yi magana ne kan very important issues da ke muke fuskanta a duniya. Yau za mu cikin ƙasar Nigeria, jihar kuma na wato Kano. Wurin nan tsakanin Ummul Kulthum Ummita, nickname ta kenan, da wani mutumin Chinese, me ya faru tsakaninsu? Ba mu key updating na, sannan mu ci gaba. Go ahead, Brother Abraham.
To, Brother Fuad da mutanen da suke jin mu a faɗin duniya, wato a jiya 16 ga watan tara na 20 wani abin al'ajabi ya faru daga jihar Kano, inda wata wanda ake kiranta Ummul Kulsum Sani, wanda aka fi saninta da Ummita, wanda take anguwan Jambulo Quarters, Kumbotso Local Government, wato Kano State, yar kimanin shekara 23, ake zargin wani Chinese da kashe ta ta hanyar caccaka mata wuka da ya wanda ya biyo ta har gidansu a wannan wato unguwa na Jambulo Quarters da yake Kano State. Ita wannan Ummitan dai ta halarci makarantar wato nursing a midwifery, kuma yar shekara 23 ne, wato a shekarunta kenan na aihuwa. To, Brother Fuad, wannan shine abu a taƙaice abin al'ajabin nan da ya faru, wanda ake zargin shi Chinese ɗin nan ya zo har gidansu Ummita kuma ya kashe ta a gaban mutane a bainan jama'a.
Brother Abraham, dole ne ka shiga da mu cikin key details na tsakanin Ummita da shi wannan Chinese. Me ke tsakaninsu? Sun san juna ne ko dai a'a, ya aka kawai ya shigo musu gida ya zo sauƙi ta da wuka? Ba mu details nan Qibla FM.
To, Brother Fuad, ta hanyar wato mamanta, ita mahaifiyarta ta ba da labarin ainihin haɗuwansu.
Na'am.
Wato ainihin haɗuwan shi wannan Chinese ɗin da ita Ummita, wato sun haɗu ne a yanda ta faɗa wani shago inda Ummitan nan ta je sayan turare. To sai suka haɗu da wannan shi Chinese ɗin. To bayan sun haɗu sai suka zamto suna yin waya, sun yi exchanging ɗin wato phone number kenan, wanda suna communication tsakaninsu. To ita mahaifiyan ta ci gaba da cewa suna soyayya ko kuma suna communication tsakaninsu, wanda shi kamar ya buƙaci da su yi aure. To sai kasance hakan bai yiwu ba, sabila da in shi kawun Ummitan ya ƙi amincewa da wannan al'amari ɗin. Ummita ta yi aure. Bayan Ummita ta yi aure, sai kuma auren Ummita ya rabu, wanda shi mijin da ya aure ta yana zargin cewa tana chatting da shi wannan Chinese ɗin da bai samu ya aure ta ba. To, Brother Fuad, wannan a taƙaice shine abin da ake ganin wato ya haɗa su da shi wannan Chinese ɗin, wanda har wannan al'amari ɗin ya faru kenan. Kaga za mu iya cewa dama sun san juna kenan a tsakaninsu.
Beautiful, Brother Abraham, mun gode maka da wannan wonderful details yanda ka shimfida abin da yake ya faru tsakanin wannan bauyan Allah, sister wato Ummita, da kuma wannan Chinese. Abin da na kuma gani cikin reportin ya nuna cewa bayan haurenta ya bata, da ta komo gidan sheshi, wannan Chinese ya dawo ya fara masawa alakan da suka soma na jiyan nan su soma shi kuma. Sai ita kuma Ummita ba ta ba shi haɗin kai ba, Ya ta zuwa, ya ta zuwa, in ji mamanta, wai ya zo ya sa wuni, ya yi magana, ya dame ta, ta kiya. To yanda fitinan ya soma, wai yanda ta gan shi wannan Chinese na yin, in ji maman, wai shi ta fara tsoro, tana gan kaman zai yi hallakar da su, domin yanda yake demand she sun yi soyayya, she sun zaman tare. Ce no, ba wato abin da ya kamata su yi sakaci ba ne. She ta ce za ta je ta kai kara ta ba yan sanda, in ji maman wannan Umita. Wai yaya ni Umita suka ce mata kar ta je ta yi haka nan, domin ta kai kara maganan ya fito fili. Ka gane ko? Saboda sirri ba su so a ce kaman a san business su. Shi yasa she umman na wai she ya sa ne dalilin abin da ya sa ba ta kai kara kenan ba. To rashin zuwa ta kai karan nan, she shi shakiyin ga ya zo jiya, ya zo kwankwasa ƙofa. Maman ta ce ta kwankwasawa, ita kwankwasawa, sun yi ba su budewa ma. She ta ce bari dai ta buɗe ta gaya mishi koma inda ya fito. Tana buɗe kofan, she mutumin Chinese ya tura ta cikin ɗakin da wuka. Wurin ga ita Ummita na wurin nan, ya banke ta, ya sare ta da wukan, ya sauke ta. Ga ta na wurin nan, ba wanda ya yi wani abu ne domin ya riƙa wuka. To bayan ya kare wa man, wai lokacin da yake so soka wukan, tana kira a tanye ta, ba wanda ya ji. To daga baya wani ya ji karan da yake shi wannan Chinese da ya shige ɗakin ya tura man wace kulle ƙofar nan domin kar wani ya shigo ɗakin ya taimaka. Shi yasa shi wanda ya ji karan nan takwaro ya bi ya shigo cikin ɗakin nan ya zo ya taimaka. To da ya bi takwaron, shi mutumin Chinese ya gan kamar wani ya bi takwaron, shi ya buɗe zai gudu. To su suka bi shi suka kamo shi, amma it was too late. Bauya Allah nan ta koma gidan gaskiya. Na farko muna fata Ubangiji ya jikanta, ya yafe mata kurakuranta. Shine farko abin da za mu faɗi kenan.
Amin.
Mahaifiyanta kuma Ubangiji ya bata haƙuri, da kuma sauran brothers da kuma mutanen Kano da kuma Nigeria da kuma wajen Nigeria wannan abin ya affecting su duka. Allah ya ba mu haƙuri.
Amin.
Bayan mun kare haka ne, yanzu mu yi maganan nan, wannan laifin wane ne? Suwa suka yi sakaci har ya zo ya cause wannan rayuwan Umita? Ya kamata mu yi magana, wannan maganan ga yi. Brother Ibrahim, kaga mu rubuta, ko da yake shi ya je sauke ta, amma shi muka ce Umita is a victim of failed system. Wani ce ta kaka ta zama victim na failed system? Wani haka zai so yana rigima, ina tambaya. Wasu kuma suna mamaki, suna son su gane. Abinda shi wannan mutumin Chinese ga yayi ma Ummita daga cikin Kano, Nigeria, mutumin Africa, ka yi guntu ka je China ka je ka yi ma mutumin Chinese hakan ga. Ka yi guntu baka farawa. Laws, dokokin da suke da shi daga kasansu ya nuna maka kaman kai ka zo ne, zai nuna maka kaman kai ka zo ne. Amma in su suka zo garukan Africa, ya baka mamaki kaman inda mahaifiyan nan ma ta tafi wurin 'yan sanda ta kai kara, shi wannan Chinese ga zai tafi wurin 'yan sandan nan ya kuma samu gaskiya abi bayan shi. Abi bayan shi ya baka mamaki, ya baka mamaki. Wani lokacin nan wasu mutanen ba wai ba su son su kai karar wurin 'yan sandan ba ne. Wanga ire Exactly, ire-ire wanga mutanen ga Chinese ga suna saye 'yan sandanmu, suna biya in aka kawo wasu issues, ke sa ba pursue cases.
Marzol ɗin.
Shine gaskiyar maganan nan. Wannan abin da ya faru daga Nigeria ga ba shi ne wuri ɗaya cikin Africa Da mutanen ga suke wannan shigantaka ba. Daga Ghana an samu wani da suke aiki ma wasu Chinese. Haka nan su suka doki bindigansu suka kashe mutanen nan kauyen nan. Kowa na gudu. Ku kun zo ne ku zo ku yi aiki fa su suke muku aiki, suka musu wannan abin nan. Yau da muke magana da kanga, shekaru da shekaru ya wuce daga Ghana, ba wani cikin su ɗaya da aka ce shi kuma an yanke mishi hukuncin kisa. Babu. Wannan abin da ya faru daga Kano ga zai baka mamaki, kamar an yi dabara dabara kwana 2 baka jin abin da ya samu wannan kisin ga. Ai menene hukuncin in ka kashe wani? Shi ne ka kuma a yanke maka hukuncin
A kashe ka.
To, daga cikin Nigeria, Kano, shi wannan Chinese, in ka je ka duba cikin takardu wanda suke commit crimes, za ka gansu akwai ire-ire wanga crimes ga da yawa cikin Nigeria da Africa. So nawa ne ka taba jin wa an zan sentence wani cikinsu, shi kuma za a yanke mishi hukuncin kisa, kuma aka yi domin a rama abin da ya yi? Baka jin hanya kana. Me yasa? Domin system nan yana fail mutane, bai musu adalci, bai musu adalci. Shi wannan mutumin ga, in aka hukunta shi shi kadai, ba gyara system nan ba, to ba yi aikin nan ba. Ya kamata a yanke mishi hukunci mai sanani, yanke mishi hukuncin kisa kamar yadda ya kashe ban langa. Sa'an nan kuma bayan haka nan, wa'anda suka saura ire shi da suka zo cikin Nigeria da Africa, a bar su san kaman kun zo ku baki ne fawo. Dokokin da ke nan ganga ba wasa da shi. Mutanen da kuka zo kuna zama da su ba dabbobi ba ne.
Mutane ne kaman ku.
Kaman ku, kuma sun fi ku ƙarfi domin kasansu ne. A bar su fahimci haka nan. Kamar yadda kasanku ka samani, kaman in kai ka tafi China misali yanzu nan, sai kana so wata Chinese, ta ce baka so, ka ta zuwa gidanta kana ta fitininta, ka kai so biyu ma kana yi wannan abin, a ƙyale ka?
Impossible, ba dai yi ba.
Wani she ce ayi matan nan man su take shi on. Ba ka blame man na kan gawo. Na san wasu muka buɗe maganan sun zo za su blame man nan. Ba ka blame man nan, na da reasons na ba ka blame ta. Yayanintan nan su kuma wurin sun yi sun rauni, ba su act fast enough ba. In kana da kanuwan mace, kana da kanuwan mace, wato kana nan kanuwanka ne, kuma kai kuma babanta ne. In ka ga wurin wani namiji kaman ka yana mata wasu abubuwa kan ga na damunta, na yana sa ta pressure ta yi wani abun da ita ba ta so, ya kamata ka step up, ka gama mai shi ya back off, ya bari. Ka gaya mishi bari. Inda kana kallo ka ce tsakanin ita da shi ne, an bata maka kanwanka. Kaka bari ma mace ka ce ita ta deal da namiji. Namiji yana da wasu abubuwa jikin shi da wani lokacin bai tsoro kowa sai dan wanshi namiji. Sai dan wanshi namiji, gaskiya ne magana. Shi yasa wani lokacin abu ya kai matuka, sai ka ga an kira namiji, in mata ce baba wani ya zo yana kaza kaza. To sun nan ya kamata da sun take shi on, sai su shield ita sister nan Umita. Wurin nan gaskiya sun sakaci. Inda kamar sun take wannan move ne, ina gan kamar da wannan gidan ya bashi tsoro zuwa. Ka gani, ban sani ba ko dai su kuma suna gidan umman nan ne, ko dai a sun na wani wuri daban. In dai suna gidan nan, to su sun ba su yaki ba. Amma dai suna wani wuri nisa ne, to ka gan wannan kuma Da ya kamata tun da ya soma harassing ta da sai su cire ta wurin nan temporarily ma, su cire ta wuri, ka gane ko? Su koma da ta wani wuri. Domin sun gan da yawa mutanen ga da suke zuwa cikin Africa, Nigeria, Ghana, da su fito China da wasu Pakistan da wasu inda suna zuwa nan, da yawa ƙasashen da suka fito nan mahaukatai ne, suna da ciwon tabin ƙwaƙwalwa. Suna da ciwon tabin ƙwaƙwalwa. Ka ga me shi ya zo, kasan shi inda yake na an san shi, ana gudun shi, amma da sun zo Africa shi ka gan wasu Shi ne ka san wanda kake deal da shi nan, da yawan su nan kuma na nan ka san shi da ya fito nan ma ya sha kisa, suna da record.
Ana haba-haba da su.
Shi yasa sisters mun nan su bar rigima wani lokaci, su bar bari ana musu daɗin baki. Wanga mutanen gan suka zo sai ku je kuna wangan su. Dole ne ta mace ne, mace ne kin so ki yi alaka da namiji, in dai wani alheri ya fito cikin ya fito, amma gaskiya ba irin wanga mutumin gaba. Brother Ibrahim, take it over.
To, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa a cikin wato magana naka, gaskiya ne wannan al'amari ya riga da ya faru, domin ko wato mai magana da yawun police na Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya tabbatar da faruwan al'amari ɗin. Kuma akwai lesson, wato abubuwan da da a koya sosai a cikin wannan al'amari da ya faru na Ummul Kairi, Ummul Kulsum Sani, wanda aka fi sani da Ummita. Kamar yadda ka faɗa, Broda Fuad, ya kamata tun daga farko ya zama tun da akwai yayunta a cikin yadda labarin ya zo, su ɗauki matakin da ya dace daga farko na ganin sun raba ta da shi. To, Broda Fuad, ban sani ba, zai iya yiwuwa sun iya ƙoƙarinsu, ka san su ma mata ɗin suna da irin nasu, maza za su iya duba musu abin da ya kamata, amma ita tana ganin kuma maybe gashi ya zo foreigner ne, ɗan ƙasar waje, ya bambanta da 'yan Najeriya. Ka san akwai irin wayannan abubuwa ɗin duka suna faruwa. To amma dai tunda ita ta riga da ta riga mu gidan gaskiya, to bincike ne zai iya nuna menene ainihin abin da ya faru da har ya kai ga kisa ɗin. Akwai dai alaka kuma mai ƙarfi na kaman soyayya tsakanin ita da wannan Chinese ɗin. To, Brother Paul, akwai wayanda suke blaming ɗin ita wato Mitan na cewa menene sanadiyan kashe aurenta, wato auren da ta yi before ta fito, domin shi in ka duba labarin da aka bayar ɗin, mijinta da ya rabu da ita yana zargin cewa suna wato chatting tsakanin ita da wannan Chinese ɗin. To, zai iya zamawa gaskiya, zai kuma iya zamowa, Brother Fuad, ba gaskiya ba wannan al'amari ɗin da ya faru. To, kaga akwai irin lesson na akan cewa duk wanda ya hau motan kwaɗayi zai sauka a tashan walakanci. Su wayannan mutane kawai an gansu a Najeriya ne, ba a san record nasu menene ya baro su daga ƙasansu ba suka taho wannan ƙasa ɗin. To ya kamata 'yan mata da sauran mutane masu mu'amala da irin wayannan foreigners ɗin, mutum ya dinga bi wato a hankali a hankali, domin komai zai iya faruwa kamar yadda wannan al'amari ɗin ya faru da ita Ummita. Kuma kaga shi wannan darasi ɗin zai daɗa sa idon 'yan mata ɗin ya buɗe sosai, su san irin mu'amala da za su dinga yi yanzu da duk wani wanda ya zo baƙo ba ɗan ƙasa ba.
Wannan gaskiya ne, Brother Ibrahim, da wayanda kuke sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar. Sisters mu, ku yi hankuri fa, ku yi hankuri. Wa'anga mutanen da suke zuwa ƙasashen mu Africa, da damansu inda suke fitowa suna da wasu jarabtan da yake wasu ku ba ku sani ba, ba ku sani ba. Ba laifi, soyayya bai da wato kasa, ko ina zai kai ka. Shi sa wannan wani magana ne daban, ba laifi, amma ka kwantar da hankalinka, ka san kai da wa za ku yi alakan soyayyan nan. Ki sani, ki kwanta da hankalinki. Kai, kafin ma ka zo ka gwada ma wani gidanka inda kake kwana, kai careful. Kaga wannan yadda yake zuwa gidansu so biyu, ya san da yake samunta, ya san da manta take. To yanzu ya aka yi Ina suka kai cikin wannan soyayyan ga har ya samu wanga wato closeness da iyalinta?
Yes, Audacity.
Ka gane? Bi ma'ana kaman sun tura shi tsakanin su ne deep. Abinda nake fahimta kenan.
Gaskiya.
Sun tura shi deep, maybe suna hope kamar wani abu alheri ya fito ciki, amma shi zamana abin alheri bai fito ciki ba, domin yau ba ya langa ya sauke ta, ya koma ta gidan gaskiya. Ka gani? Shi yasa sisters mun nan, ku yi hankuri fa. In kuka tafi, wai ta je wani shago ana kiran shi Shoprite, wai wurin nan ta je ta sayi tularin nan, sai ta gan shi. Shi ce, "Ba ni namban wayanki." Shikenan, shi ta bayar, shi ta bayar. Kai, namban waya fawo abin da ke yasa yake da asari, ba kowa ke ba namban waya ba, don namban wayan kan ka ba wani da shi ma da kanshi mai shi na ya use ya track inda kake. Yau kin je kin bashi, in ya zo yana neman kika kiya, yanzu ya ce zai miki wani zalunci, haka zai ya zo ya tracking ki inda kike, iya same ki kika dai ya zaki yi. Yasa namban wayan ki yana ya gwada ma mutum inda kike, ba kowa ke bawa ba. Ba kuwa inda kaman bari mu ba ka ce ma mace kaman kata consider wani abu wanda zai lead to kila wani zaman soyayya da wani abu, domin hope ne na kowane mace. Ka gane ko? Ka samu wanda za su click, wata rana su ya wuri. In kina da ma wani interest kaman maybe mai shin nan wani abu ya yi develop, ke baki san shi ba, bari shi ya baki namban shi, ke kaki bashi naki. Domin wannan nan ki ya ki ɓoye naki na har ki yadda da shi, sannan ki baki a'a ki bashi. Akwai inda ake block mutum in zaka kira shi kada ya ga namban wayanka, akwai shi.
Yes, akwai.
Inda ya kasance bai da anything to worry about, bai samu matsala da wannan, har ki zo ki gane shi, ki yarda da shi. Sa'an nan in ba haka ba, in kika tashi kawai kina ba shi wannan details, kawo shi wurin manki, yau Ubangiji ya kiyaye, in ba domin Allah ya shiga cikin sha'anin gaba da umman ummitan ga da ita kuma ya sauke ta ya.
Exactly, da ya gama da su duka su biyu.
Ka gani? Duka saboda wanga wato sakaci da yake dai ba wanda zai blame ita ummita, don ba ta kai wa za ka san kamar wani ya yi maka wannan abin kai kusa da shi, ba ta sani ba. Ba ta sani ba, ba wanda ke son aka yi cika da shi. Shi yasa duk wanda ka tashi za ka zage ta ko ka mata wani maganan batanci, ka ji tsoron Allah. Ba wanda ke so wani abu haka ya cika da shi. Ummanta, mahaifiyanta tana son diyanta, ta yi ƙoƙari ta hana shi shigowa, amma yadda ya kiyaye, ta buga ta buga, ta ce bari ta buɗe ta confront, ta ce mishi wuta gabar nan, tana buɗe ƙofa, kafin ta buɗe baki shi pushing ta cikin ɗakin nan. To na laifin ma ba ta da laifi, mazan nan ne da ya kamata da sun shiga cikin magana nan da sauri. Yayin ta mazan nan na ce su taking shi on. Go ahead.
Gaskiya ne, Brother Fuad. A wannan labari ɗin da na duba shine kaga mahaifin Ummita Allah ya masa rasuwa. To kaga ta ɓangaren maza za mu iya cewa inda maybe babanta yana da rai, akwai actions inda zai iya ɗauka akan wannan al'amari ɗin, ni a zatona da ba zai iya kaiwa wannan levels ɗin ba. Kuma kaga ita yarinya, wato mata, inda tana tare da mom nata ne kawai, to kusan hankalinsu ɗaya ne, da aka ga most of decisions tare suke yankewa, ko mai kyau ko kuma mara kyawu. Kamar yadda ka faɗa ɗin ne, babu wanda zai so wannan al'amari ɗin ya ritsa da shi, ko ma ba na kisa ba, ko da na jin ciwo ne. Ita Ummita inda ta san wannan abun zai kai wannan levels ɗin, da bara ma su faro wannan wato relationship ɗinsu da ita da wannan Chinese ɗin ba. To amma tun da mai faruwa ya faru, sai a yi ƙoƙari a ga menene sanadin, kuma menene zai kawo a kiyaye aukuwan irin wannan al'amari ɗin nan gaba. To shine yanzu solution na Ummita kan ya riga da ya faru, sai dai na 'yan baya wayanda su ma suna da wannan irin buri ko kuma suna son su yi irin wannan mu'amala ɗin. To kaga yanzu an nuna musu cewa ga abin da ya causing ɗin na Ummita, to in dai mutum kaga ya kai kansa, to wannan kuma shi ya sa kansa a cikin wato halaka.
To shine, Brother Fuad, idan baka san mutum ba, to ya kamata ka yi wato nesa nesa da shi. To akwai kuma wayanda suke cewa still do bara ka yi blaming ɗinsu ba, cewa akwai kamar yadda na faɗa ɗazun ɗin da suna ƙin na gida. Yawancin 'yan mata idan suka ga kawai bako, sukan masa zaton hutu, wato za a huta sosai, Brother Fuad. In dai har foreigner ya zo ko daga Somalia ko daga wasu dai ƙasa, in dai ba ɗan Najeriya ba ne, in ya ce yana son yarinya, to Brother Fuad, za ka ga ita a cikin ƙawayenta ma daban take, sabila da saurayinta ma ba ɗan Najeriya ba ne, za ta hau jirgi.
Brother Ibrahim, wanga mutanen Chinese da Pakistan da Indiyoyi da sauransu ga sun fi ku jin yunwa fawo. Sun fi ku jin yunwa.
To ai ban san haka ba su matan ai.
Sun fi ku jin yunwa. Inda suka fito Inda suka fito nan ba gaban mu suke ba fawo.
Ban sani ba.
Africa. Ba su gaban mu. Believe me. Suna du'a kana ji. Me ke kawo su? Me ke kawo su wannan wurare, su Kano, su Lagos, su Accra, Ghana, su ina, me ke kawo su da su sauran kauyukanmu da suke, me ke kawo su? Neman arziki ke kawo su fawo.
To Brother Fuad, sun zo da ga sun buɗe shaguna haka ko kuma wasu kamfaninnika, to ai za a yi zaton cewa suna da kuɗaɗe a hannunsu.
To ai in dai ka doki wannan tunanin ka tafi duka, ka yi da ka sani. Ka yi da ka sani. Sun yi dabara ne, ka gani. Kuma irin mata kan ga kamar su sister wato Omiya, Omita, Allah ya yi mata rahama. Baka ka ce mata kaman in wani namiji ya nuna kaunansu su kiya, domin ba ka san inda wannan abin zai kai ba. Da yawan suna nan ba aure fawo, ba maza aure. Shi yasa Amma shawarar su use caution, to use caution.
Exactly.
Akwai wanga wato mutanen Chinese da suke zuwa, da yawan su na gaskiya abin da suke recently daga, ina ce ko Rwanda ne ko, an samu wasu mutane Chinese ga da suka daure wani mutumin Rwandan, su kusan kaman huɗu, suna mishi bulala, suka record. Ya yawo ko'ina, ran mutanen Afirka ya bata kaman wanga abubuwan da suke na yana yawa. Amma kari kuma ka gan kowane irin mutumin Chinese kuma ka samani haka yake fo. A'a, wasu su mutanen Chinese su kuma wannan abin da ke faruwa yana ci musu rai, yana sa su kunya gaskiya. Ba dukan su ke yin haka nan ba. Akwai mutanen Chinese da suke zuwa Africa da zuciya ɗaya su zo su yi kasuwanci, su samu halalinsu, su koma inda suka fito. Wasu kuma suna son al'adun wato Africa shi ke kawo su.
Afirka.
Shi yasa akwai wasu kuma da yake sun zo kuma sai su fita anyan abin da ya kawo su, su je suna disturb kanninmu da yayaninmu matan ga suna damun su. Akwai wani kauye daga Ghana. Wannan kauyen nan ka tafi yanzu nan, za ka ga yara kanana suna yawo cikin wannan guwan nan, ba san babanninsu ba, kuma yaran duka ka gansu bakake ne, babanninsu Chinese. Eh, suna zuwa wani haka nan.
To how comes?
Eh mana, domin suna zuwa hakan ga su tare 'ya'yan matanmu wuraren saya abinci da sauransu, su zo su aje su kawai, su zuba musu ruwan banza, su je su cike su, su zo su haife 'ya'yan nan su gudu, su ba ruwansu.
Gaskiya.
Da wasu suna yaka nan, shi yasa wani lokacin in su ka nuna maka kulawa, ba wai kamar soyayya za a yi da kai ba na gaske fa. In kai wasa, in ki kai wasa, za a zuba miki irin wanga abin da ki sake yaran kuma kina guduwa. Da yawansu kuma suna yi. Shi yasa wasu na nan ba mu ce na Ummitin ga kwadai kai ta. Ni dai gaskiya ba zan yin faɗi ba.
Ah, exactly.
Domin ka san kamar da na faɗi maka, da yawa sisters mu ba aure. In namiji kuma ya nuna wani ƙauna, suna su consider. Ka gane? Yasa ban yance kamar kwadai ne ya kai ta, amma da yawan mutane da yawa na nan kwadai ke kai su, wannan mun faɗi kuma sun sani. Amma na tanga banyan faɗi, inda tana nan ne da ta amsa makanta. Shine gaskiyar magana ne.
Gaskiya ne. Brother Fuad, haka ne, gaskiya ne kan. Kasan kuma maza akwai daɗin baki wajen yaudara.
Da ya zo ya nuna miki, "Ina son ki, wallahi ina ƙaunan ki, za mu tafi," da sauransu. Kaga irin wayannan maganganu din, halalin ka samu ma maybe ko ya je ya mata international passport, duka yana nuna mata cewa fa soyayya ya yi ƙarfi.
Zai da ta wani wuri.
To je tafi da ita wani wuri. To kaga dole za su yi wato soyayya da ita, sai daga baya maybe saɓani kuma na iya shiga ko ina, mata da miji ma an yi aure ana samun saɓani. To maybe shi saɓanin da suka samu ne wanda bai tolerating ba, sai ya ɗauki wannan mataki mai tsauri ɗin. To Brother Fuad, aikin gama ya gamu, wato ya yi wannan aiki kuma yana hannun jami'an tsaro. Yanzu abin da ya rage mutane da yawa suke sa ido a kai shine wato hukumomi namu na Afirka da kuma inda wannan abu ya faru, Nigeria, jihar Kano. Shin wani irin mataki za a ɗauka? Domin yawanci za ka ga irin wannan al'amura in ya faru, ko ba ma na kisa ba, ko da na irin a wurin aiki, ka kai karan wani foreigner kana masa aiki a matsayinka na lebura ɗan Afirka a ƙarƙashinsa, shi ya zalunce ka, Brother Fuad, amma sai ka ga hukumomi suna ba su kaman wani me za mu cewa kaman wani kariya, ana bambanta extraordinary kariya akan sauran 'yan ƙasa. Shin me yake kawo haka, Brother Fuad? Kalan fatan su ne din fari mu baki, ko kuma a'a su ƙasashen su suna bin dokoki ne, mu kuma suna ganin ƙasashen mu ba sa bin dokoki? Me yake kawo irin wannan al'amari, Brother Fuad?
Na farko ina so mu gane mutumin Chinese, mutumin Pakistan, mutumin India, mutumin Bangladesh, mutum kai Balarabi ba Turawa ba ne. Na farko kenan, in aka ce Bature ba Turawa ba ne. Sa'annan kuma wasu in dai kana da dai wani fari dai kadan dai su dai ya musu, ko kana sa ce kai mutumin wani kauye cikin China ne, ita dai ta sami kawai, ko wani cikin Pakistan tana gan ta samu, sai su manta da wani content of the character, halin mai shin. Halin mai shin na sai su manta da wannan abin nan, suna gan kamar dai su dai fita inda suke na kai inda kike nan daga Nigeria na, komin jin jikin da kike yi, an gwada miki wani rayuwa daga China ya fi ƙarfin abin da kike ciki, wahalansu.
Gaskiya ne.
Ya baki mamaki. Shi yasa kari su ta yaudara kansu, suka kan mutanen da suka zo Africa from outside suna gan kaman gateway kenan. Ba shi ba ne. Wani na nan magazine da ya fito ma ana neman shi, babban criminal ne, ana neman shi. Ka gani?
Ya zo ya ɓoye ne.
Ya zabo ya wuri ne. Wani kuma na nan inda yake nan kuma an san shi duka da wani kila wani cuta na ciwon jini na kanjamo, wurin na ya yi wannan abin nan an kama shi, ya zo Afirka yana kwaba ba 'ya'yan mata kanjamo.
Too bad.
Ka gani? Duka wasu saboda wani abu ne da yake wani desperation ya ta kwaba musu kanjamo. Yasa su careful, su careful. Kamar da na ga maka, Ghana suna sun je wani kawai suna cicike yaran ga suna zu. Can you imagine me ke cikin jinin su? Do you know? Amma je ka duba abin da suke yi. To the only way out shine a sa dokoki wanda zai gwada musu kaman ƙasashe mu Africa nan ba wurin wasa ba ne fa. Mutane mu akwai laws da zai protect su, musamman mata, ba wani abin wasa ba ne. A bar su sani. Duba ƙasashensu su China da sauransu, sukan sa wasu dokoki musamman saboda baki. Kamar misali, in wani ya zo yana sadda kayayyakin banza kamar su drugs da sauransu, illegal abubuwa, in suka riƙe shi suna matsa mishi ne je gwada wani dan waje, wani foreigner da ya zo wurin da ya zo gwada mishi, ya zo kawo mishi abin, shi su je su kama kai, kai ka fi shan wahala.
Kaji wayan banza.
Eh, sai sun shirya system su hakan, sai an ka zo wurin nan, in aka kama ka da laifi, kai foreigner ka fi jin wuya ya fi dan kasan nan. Amma yau daga ƙasashe mu Africa ana kamun su kafin yamma sun ba wuri, Amma bari a kama wani local, wani Lawan, a ja kulle Lawan. Lawan ya yi wata 6 wurin nan, amma abin da wanga mutum ya yi ya fi nashi. A yi wasa Ya fi nashi.
Ya fi nashi.
Domin wannan an je ya sauke mutum wuka, an zo kesin shi nan ba san da ya bi ba, shi kuma ce maka ya bace. Amma mutumin ƙasar Najeriya ko ƙasar wani Africa, za ka koma shekara da ka gan shi yana wurin nan, menene? Wai ya sata kaza, wai ya sata kaza.
Haka ne, Brother Fuad, ya saci kaza.
Ya gani, wani abu ne da ake yin da yake so ya ba wannan mutane suna samun dama. Shi yasa ya kamata shugabanninmu su tashi fawo tun da wuri, su sa dokoki. Kamar Ghana kan ga da aka je wanga mutanen, kar ba kowane Chinese ke yi ba, wanda suka kashe wasu daga Ghana. Abin da ya faru lokacin nan, ya kamata an sa doka kamar mutanen nan ma in suna neman security su haya mutanen kasa, kar su su riƙe bindigogi suna yawo da shi, domin majority mutanen Ghana ba su taba taba bindiga ba. Amma wani domin mai in da ka nemi izinin da zai baka ma dama ka riƙa bindiga, sai ka sha wuya. Amma wani zai fito daga China ko wani wuri ya zo within 24 hours ko sati ɗaya ya samu takardar da zai ba shi dama yana riƙa bindigogi jikin shi.
Haka ne.
Ya shiga kauyukan nan, me zai yi da mutanen nan? Ya control su.
Gaskiya ne.
Ya ba su tsoro kuma. Ka gane, shi yasa gaskiya shugabannin na su ya kamata su implement wani laws ne da yake zai protect ire-iren sisters mu kamar su Umita da waɗanda yake suna cikin field nan. Yanzu nan da muke magana, kila ko wata kuma ta gamu da wani mutumin Chinese suna soyayya, ta firgita. Amma ba sai da ki duba inda kin yan kamanni cikin abin da yake miki da abin da ya zo cika da Umita, sister na kuma gida ki je ki ga yan sanda yana fitinan ki. Ku yi bold. Rashin zuwa wurin yan sandan nan kuma yana da matsala, amma yan sandan kuma su bari matan nan su san kaman suna da support wurin suka zo duka an ji da su. Ka gani, da ka zo ka kawo kara kan irin wanga mutanen ga, a deal da su ba da law da ƙarfi, to mo matan na sun ta zuwa wurin suna kawo kara. Shi na abin da ya kamata. Mun buɗe phone lines.
Gaskiya ne, Brother Fuad.
Yi magana so mu buɗe phone lines, mu da wani kira ɗaya biyu.
Ok, Brother Fuad, da kai maganan sai muna tuna akwai wani abun da ya faru last week ko last 2 week wanda an tattauna a nan, wani ɗan uwa mutumin Nigeria daga, I think daga Germany ne ko Italy, wanda aka ga wani ya zo yana dukansa in public har ya kashe shi, Brother Fuad, babu wani wanda ya kawo masa taimako. Sabila da mene? Shi bakin fata. Wanda har gwamnatin Nigeria ta yi magana akan abun. To Brother Fuad, imagine wannan Chinese ɗin, kaga dai kisa yayi, amma yanzu inda za a ɗauki doka a hannu a ce za a masa abin da ya ma Ummita, wato shi ma a kashe shi. To za ka ji gwamnatocinsu da kuma mutanen Chinese gaba ɗaya sun haɗa kai sun ce a ɗauki hukunci a yi ma waɗanda suka kashe shi. Ba za a duba shi me ba, amma za a duba kawai an kashe Chinese guda ɗaya. To kaga Brother Fuad, in dai har gwamnatocinmu ba sa nuna kamar muna da muhimmanci akan abubuwan da ke faruwa kan mu, to sauran ƙasashe da kuma sauran mutanen duniya za su ga kamar mutanen Afirka ba sa da wani muhimmanci, yanda za ka kashe dabba haka za ka kashe su. Mu kanmu ya kamata mu fara nuna muna da muhimmanci a kanmu. Kada mu dinga kashe junanmu anyhow. Kaga baki yana kashe baki akan case na abu bai taka kara ya karya ba. Bambancin wani gona, wani da ga iyakan gona ne, Brother Fuad, 2 feet fa, taku 2 ne. Amma ya ga kabila da kabila suna ta yaƙi wai akan wannan ɗan iyaka ɗin. To ka gani, suna ganin mu muna kashe mutum 100, mutum 50, mutum ta kama 1000 ma. To za su ce ba mu san me muke yi ba, to shi yasa za su dinga ɗaukan matakai a kanmu na kashe mu anyhow. For firstly, mutanen Afirka mu mai da mu kanmu baƙaƙen nan 'yan uwan juna ne. Idan mun bambanta a al'ada, mun bambanta a addini, mun bambanta a yanayin wurin zama, to amma a mutane ƙafafuwan mu biyu, hannayen mu biyu, idon mu biyu, da kuma kalan fatan mu, kalan mu baƙaƙe. To ya kamata iya na wannan humanity ɗin ma mu dinga girmama junanmu, Kuma muna nuna cewa an taɓa ɗayanmu kamar an taɓa mu ne, to sauran ƙabilun duniya da mutanen duniya za su dinga muhimmanta mu akan al'amura da yawa, Brother Fuad.
Beautiful. Ina ce ka leka commenting nan ya so mu karanta wasu commenting da ke shigowa ta ɓangaren Facebook page na Kibla FM. Akwai mutane nan.
Ibrahim Mustapha ya ce Allah ya kiyaye. Lawan Muhammad Haruna, Allah Ubangiji ya yi mata rahama, ya mata rahama, sannan ya kamata ya zama izina da sauran mata, iyaye kuma su dinga kula da amanan da Allah ya ɗaura musu. Sai Hajiya Ramatu London, shi ma a kashe shi. Sai TK Ibrahim, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, so sad. Allah jiƙan musulmi, amin.
Amin.
Amma daman kwaɗayi mabuɗin wahala, haka Bahaushe ya ce. Yawancin mata son abun duniya shi yake jawo irin haka har ta kai su ga halaka. Allah ya kiyaye gaba, amin.
In ji wa?
Muhammad Zaki Love, wannan TK Ibrahim ne yake faɗan cewa yawancin mata kwaɗayi yakan kai su ga wannan abun, amma ce Allah ya kiyaye. Sai Muhammad Zaki Love, gaskiya wannan kwaɗayi ne ya jata, wallahi Allah ya kyauta. To wannan Zaki Love ai bai da tabbacin kwaɗayi ne ya jata. Sai Muhammad Passover ya ce wallahi wahala still dey. To sai Dan Juma KTM, kai kai nawa ne irin mutane. Sai Adil Menasa, aimar hukunci, ita kuma Allah ya jikanta da rahama, Allah ya goge mata zunubinta, amin. Sai Tasu'u Isa, kawai a danne tsinanne a yanka shi shi ma. To wannan ya bani dariya. A ba ka ce wani kaza, Brother Fuad.
Abin ya ci mishi rai ne, yana da ban shi abin da shi ya yi ma.
Wallahi gaskiya.
Na gani yana da
Abubakar Auta Adamu, Allah ya sa ta huta, amin.
Amin.
Sai Fatima Zahara, Allah ya ji kanta da rahama, amin ya Allah.
Amin.
Ibrahim Gana, ta mutu ne? Ibrahim Gana, Ummita ta mutu. Sai Alhaji Danjuma, sai Salim Zubairu Fage, Allah ya kiyaye. Sai Ibrahim Mara, gaskiya ne. To Brother Fuad, wayannan su ne wasu saƙonni, ko za ka ce wani abu kafin a buɗe phone lines ɗin ko kuma kafin wasu sake shigowa?
Kaga mutane mu ransu ya bata fa. Ransu ya bata.
Gaskiya.
Abin na musu zafi kuma suna cikin baƙin ciki. To kagan yanda suke cikin baƙin cikin ga, suna fata hukuma na Kano, na Nigeria, na Africa su tashi, musamman na Kano wanda inda wato case in gai faru na Ummita, su yi wani abu, su take strong measures kan wannan mutumin ga wanda kashe ta nan, su kwanta musu da hankali, su samu confidence cikin system nan, su san kaman domin ba su yi haka nan ba, in ana ta yin hakan ga, kaga wani rana mutane sai su masu tashi, ka gane?
Za su tashi su je anguwan Chinese sai ko anguwan Indiyawa ko anguwan Japanawa, exactly.
wani dai Sun tashi. In suka tashi yanzu ga zumunci kenan zai babata da tsakanin ƙasashen mu da kuma inda su ma suka fito. Na san kaman ƙasashen irin su Chinese da sauransu, Chinese government suna kawo irin wasu taimako na investment da sauransu, amma kari wanne sa shugabanninmu su kulle bakinsu suna bin ta baya, suna bari ana violate mutanen ƙasashenmu, ba kuma abin da ke samun wanda suka zalunce su. Kar su yarda da wannan.
Gaskiya ne.
Case in da ya faru da Ghana, mutanen da aka kashe, wasu Chinese suka halbe su, suka ce su. Har gobe ina ce shekarun ya kai kusan 5 fawo.
Yau daga China in ka je ka halbe mutumin Chinese wurin nan, ka yi wata 6 wurin nan, ba su abin da za su yi da kai ba.
Gaskiya da sosai ma, ai baka yin sati da yanke ma hukunci.
Ka gani ko? Amma gashi nan shekaru 5 an manta da maganan nan, ba wanda ya zo gwada kaman gashi nan an je su man ba su sentence an rama. Yi ba dukkan nan bai dace ba. Ya wani kira nan kan line. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Alaika salamu rahmatullah. Brother Fuad, sunana Imam Abba daga Qatar.
Imam Abba, welcome to Kibla FM duniya kuma ana sauraron ka, muna fata kana lafiya.
Masha Allah, to ina gaida ka kuma ina gaida Brother Ibrahim.
Muna godiya, muna amsawa.
Brother Fuad, bacci ne na tashi kawai daga kana.
Brother Fuad, kaman ba a jin shi fa.
Shi dan China.
Yi magana, muna jin shi. Yi magana.
Okay.
Yawwa. Na ce shi wannan bacci kawai ne, Brother Fuad, na farka kawai sai kira ana wannan program din. Amma abin tambaya, shi wannan dan China na ji an ce ya kashe Ummita, amma ya aure ta ne ko kuma boyfriend ɗinta ne? Ya abin yake ne?
Bai aure ta ba. Sun taba bin juna. Da suke bin junan, she ta yanke alakan. She ta samu miji, ta yi aure. To da ta yi auren, sai shi mutumin bai daina kiranta ba. To mijinta da ta auren shi sake ta, ya ce yana zarge ta kamar tana da alaka tsakanin ita da shi wannan Chinese nan a cikin gidan auren nan.
Na'am. Na'am.
To dalilin haka she sake ta, aure ya bata, she sa da aure ya bata ta dawo gida wurin iyayenta, she Chinese ya komo kuma ya fara son su ci gaba da alakan da suke yin gabanin ta je ta yi auren. She ta kiya, ta ce ba za ta yi wannan zama ba, ba ta yadda. To shi ne ya doki wuka ya je gidansu, ya kwankwasa ƙofa, ya shiga, ya je sauke ta, ta koma gidan gaskiya.
To yanzu Brother Fuad, yanzu dan China har ya samu wannan dama a Kano ya zo ya haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin ban mamaki shi ne tambayan nan, shi ne abin ban tsoro nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Wannan wasu irin al'umma ne ko kuma ce wasu irin mutane ne a wajen, Brother Fuad?
Unbelievable.
Yanzu mutum ya sai je China je kashe dan China?
Ba kai kai wannan abin nan kai.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
La ilaha illallah. Kai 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 kai. Wannan is a bad story, mummunan abu ne.
Unbelievable.
Tashin hankali. Brother Fuad, idan baki ya je kashe dan China, wallahi al'azim ka san irin kisan da za su yi masa?
Ah.
Ɗaya bayan ɗaya za a ringa yanke mai jikinsa. Yau a yanke hannu, gobe a cire gaba, jibi a cire kafa.
Ka ji wuya sosai. Ka ji wuyan kai wannan abu.
Kai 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 kai.
Za ka ji wuya.
To amma dai ina fata dai gwamnan Kano da sauran masu mulki ya kamata su sa ido sosai su nemo wa Ummita haƙƙinta. Amma wannan iskancin ai yayi yawa.
Kuma ba mu son gwamnati Chinese ta zo ta ba su wani kudade su ce wai za kawo masara a raba ma manoma da sauransu, su ma su je su karɓi a ce an sarrafa maganin nan. Ba so irin wannan abin nan.
Sai dai a biya diya, sai dai a biya familin ta diyanta.
Eh, Brother Ibrahim. Ai
Akwai magana da kai da kake a cikin wannan program ɗin, Brother Fuad, kana ji na?
Na'am.
Akwai na'am da kake cewa idan dan China ya zo ya laifi, bai zama duk yan China haka suke ba. Ba za ka ba shawarar cewa duk inda dan China ya kamata ma a kama shi, ɗan gari zo su kama su haɗa su a waje guda har sai an samu Ummita haƙƙinta. To matsalar, Brother Fuad, za a iya ba matsalar garin, za a iya ba alƙalai kuɗi ne suka kashe ɗin suna sane.
Da kyau, ga shi na alkalai nama ake kawo musu gashashe nama su je su yi zalunci da kotu. Ai su ne za a yi musu. Wannan gaskiya ne.
A buɗe yake wallahi, mafi yawancin alƙalan nan duk wanda ka ba miliyan 2, miliyan 3 zai kashe wannan kes ɗin.
Kai ya yawa, na ce maka ana ba su rogo rogo da wato doya ana kawo musu da soyayyen kilishi su je su yi zalunci daga kotu. Ka kana batun 2 million naira. Ai wanda ya yawa ma.
Tashin hankali. Amma zance na gaskiya, kamata dai yan Kano wanda suke jina kai tsaye su tayi tsaye sosai su nemo wannan baiwa Allah haƙƙinta na kai, la ilaha illallah. Wannan abin yayi muni wallahi, Brother Fuad, wannan abin yayi muni.
Insha Allah yana hannun polisa ai, Brother Abba, an kama shi yanzu haka, za a jira a ga wato hukuncin da da a masa tunda yana hannu.
Eh, ni kuma yanzu nan yan sandan nan.
A to Kalas, alhamdulillah.
Gaskiya yan sandan da ke Kano nan.
Alhamdulillah. Na'am.
Ina da imani kaman ina da imani ba za su yi wasa da wannan case ba.
Na'am.
Ba za su yi wasa da shi ba.
A ba za su yi ba.
Ina da imani sosai.
Kana ganin ma haka. Yan sanda suna cin uban yan China da yawa a Kano, sai ka je prison za ka gansu da yawa a kulle.
A suna aiki, ka san dan sandan nan ba shi ne masalan ba fa.
Ana hora sosai a Kano. Na'am.
Alƙalai.
Alƙalai a nan matsalar take, Brother Fuad.
Ba alkalan ba. Yan siyasan nan, yan siyasan da za su kira su wannan inspector su ce mishi yayi kaza kaza nan, su ya kamata su ji tsoron Allah. Yan siyasan nan da yayi wannan suna zuwa China su zo su so wasu takaddu da wasu abubuwan wato da suna zuwa Suna da abo wani connection, businesses da ke wurin da yake ana ya kira su kawai, ce kira wani, hey, wani nan ku ce kaza ne ko ku ce kaza, kana nan sha ja ka maka wani abu, a zo a ce kaman waya da ya tafi wurin nan sun je su suka yi ƙoƙari su yi fada da shi, sai Ummita ta zo, da ta zo shi da kuma kashe mata kaza, su sake magana na ba mu so irin wannan abin nan.
zannuwa da yadudduna, haka ne.
Yan siyasa na su bari, yan sandan nan mun san.
Yanzu Brother Fuad, 2019 lokacin da corona ta zo, kana ji na?
Na'am.
Da ka san irin wulakancin da aka wa 'yan Afirka, 'yan Najeriya a China, abin zai baka mamaki. Kaga corona dai kowa ya san ta fara daga China ne. Kaga baki ne ya kamata ya gudu daga China, amma da ƙasar da suka ringa watso mutane da kayan su, suka hana mutane wajen kwana, abin zai baka mamaki.
Too bad.
To amma kuma a ce har mutum ya zo kashe, la ilaha illallah. To ina roƙon Allah subhanahu wataala ita dai Allah jikanta da rahama, kuma wannan abin ya zama lesson ga mata. Ya zama lesson ga mata masu kwaɗayi, ya zama lesson gare su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mu
Eh, wannan lesson ne gare su, ya kamata su kula, san yadda za su yi. In yunwa ya ishe ki ko wani abu, san yadda ake maintaining kanki, amma ba magana ki ringa bi wannan babu wannan bu wannan. In banda haka, shi kansa dan China idan ka bibiya ta zalunci asali Allah ya da ta mutu, amma sai ce ta maybe ta ci kuɗin sa ne, ta yi masa waye, ta yi masa waye, ƙarshe gaba da iya hakura bai zo ya kashe ta.
Haka ne. A'a, ba ta ci komai ba.
Wani ya zama lesson ga yan uwan mata.
Ba ta ci Ba ta ci kowane kuɗi ba. Ba ta ci kowane kuɗi ba. Ni dai ba ta mala ba ta ci kowane kuɗi ba. Ha, ba wani kuɗin da ta ci. Babu wani kuɗin da ta ci. Inda kaman inda ita wannan Ummita tana kwadan kuɗi ne, ada ta so ta yi alaka da shi. Ita ta ce ba ta so alakan nan. Ka fahimta ko? Nan ma hujja ne, hujja ne da gwada kaman inda makwadaiciya ne tana son ta ci gaba da wannan wato alaka tsakanin su. Bai so yana neman ta, tana ce mishi ba ta yadda. Ka fahimta ko? Sai ta hujja ne kaman babu Allah nan ba batun wani kwadai nan.
Na fahimta, na fahimta.
Na'am.
Okay. To shikenan, to Brother Fuad, ina godiya, ita Allah jikanta da rahama, Allah sa ta huta.
Amin. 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 Mun gode maka.
Sannan ina fata kuma gwamnati za ta ɗauki matakin da ya kamata sosai a kansa.
Amin, amin. Thank you so much. Mun gode, brother wato Malam Abba da Qatar. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum. Excuse me. Salamu alaikum, ya suna?
Alaikum salam. Sunana Rabiu Usman daga Kano.
To.
Fuad, ne ma fata alkhairi.
Muna godiya, Malam Rabiu, duniya na sauraron kawon Cable FM.
Yawwa, to Allah ya sa na kama program din daidai, mai Tsumburbura ne ko?
A'a, yau yanzu nan muna kan wato Umita, muna kan Umita wanda aka kashe ta daga Kano.
Okay, to To shi kenan, brother Fuad, da Allah ne mata Allah ya ji rai, Allah ya gafarta mata.
Na'am.
Na kamo platform ɗinku ne sai nake jin program na mai Tsumburbura. To na zaci na zaci ake yi live.
Mai Tsumburbura na hanya zo ya zo ya zo Mun sun burbura shi ke da ƙyale shi.
Shikenan.
Eh.
To shi kenan, brother Fuad, ina da tambayoyi masu zafi.
Mun gode.
Annabi Barbushe.
Ina da tambayoyi masu zafi.
Kai.
Mun gode, mun gode. Ai shi mai Tsumburburan, ni da shi na gaya mishi kamar be yana so ya muna wani rashin adalci. Mu muna cewa wato sira da aminci Ubangiji ya tabbata akan fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba?
Alaihi wasallam, haka ne.
Sai shi kuma ya muna wani sako, sai sake wai sira da aminci Ubangiji ya tabbata kan wa, sai kira suna Annabi su. Nace kai kai.
Wannan ai yayi kwafi kwafi ne yayi.
Na ta mishi ba mu yarda da wannan. Ya ce mini a shi kuma wurin su kuma manan shi kaza kaza. Na ce a sam, ya zo ya ji magana wannan addu'an nan, manzo Allah shi ya cancanci wannan addu'an nan.
Fiyayyen halitta aka gaya maka, ba wani, ba wani shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam, ya yau, ya aiki?
Lafiya kalau, ya sunanka ko ya sunanki? Sunan muryan bai fito da kyau ba. Sunanka da ce nan.
Kana magana da Alhassan ne daga Bomala.
To Malam Alhassan, muna murna jin muryan kan Cable FM, duniya na sauraron ka. Me za ka gaya muna?
Gaskiya batun kashe wannan yarinyar da ya bayar da za a ce haka kawai mutum baka san shi ba, bai san ka ba, irin wannan ya shiga har cikin gida ya zo ya kashe ka. Duk yadda aka yi dai akwai alakan da ya taɓa haɗa su ne. Kuma alakan da ya haɗa su, hala ko ta gaba za ta ci nasara ba, ta nemi ta zame, shi kuma ya nemi ya ɗauki hukunci, misali ya ɗauki doka a hannu kenan. Amma yanzu kamar ni nan ina jihar Gombe, haka kawai ga nan 'yan China suna zuwa su yi aiki, haka kawai mutum sai ya shiga cikin gidanmu ya zo kashe wata mata, babu wani alaƙa, ba sanayya. Ina ga wannan gaskiya duk yadda aka yi bayan alaƙa ma da sauransu a dai bincika, amma dai Hausawa sun ce ruwa baya tsami banza. Duk yadda aka yi dai akwai wani abu gaskiya a ciki.
Dan wa ba ka san kamar namiji, mahaukacin namiji, soyayya yana ya sa ya yi ko wani abubuwan da bai kamata ba, ba ka da wannan ba?
Da kyau sosai ma.
Soyayya yakan sa a yi irin wannan abin, Mustapha, amma abin da nake so ka duba a nan, daman soyayya shi yasa dama Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka riƙi masoyinka haunan ma, domin wata ran zai iya zama maƙiyinka. Haka za ka riƙi maƙiyinka ma haunan ma, wata ran zai iya zama masoyinka. Wato soyayya in za a yi ta in dai ba dan Allah ba ne, to dole ne wata ran za ta haifar da matsala. Amma duk soyayyan da za a gina ta in dai dan Allah ne, to wallahi duk tsawon lokaci babu wani abun da zai zo ko ruwa ko iska ya girgiza ta. Ina fatan ka fahimci wannan Hausan.
Na fahimce ka, amma kai yanzu nan ba shi wannan Chinese ka zo ka rage mishi wato wanga mummunan laifin da yi ne kana so ka kawo, ban gane ba, domin yadda kake yi na yanzu ga ni da kai in kan wasa za mu jijjiga juna, zan jijjiga ka fawo in ba ka gyara sayonka da kyau ba.
Yes, da yi ne.
A domin yanzu nan shi fawo shi ya bi ta gida.
Kana ji ko?
In ka gama da shi, Broda fa, ni ma na da tambaya a kansa.
A ka shiga magana. Shi ya bi ta gida fawo, ya je wannan abin, ita ta ce ba ta son alaka da shi. Da yanzu in ka zo kana ce kila akwai wani abu, ba ka son ka fito da maganan nan, amma kai kana gan kaman kila wani arzikin shi na annunta ko ta yaudare shi ko wani abu, shi kake son ka faɗi, kake kame kame nan kuma ba wannan abin nan ka fito da shi karara. To nan nan na san inda kake son ka take kenan, to na kamo ka haka. Na'am.
Mustapha.
Ina jin ka.
Abin da nake so ka gane guda ɗaya shine, ka san Najeriya muna ɗan kamanta dai doka ko da kaɗan kaɗan ne. Hatta idan mutum baka son alaƙa ko yana gaya ma wani suna baka so, ko kuma misali akwai wani abu na dangantaka na saɓani a tsakaninku, gaskiya akan zuwa gun hukuma takan shiga tsakani ta yawa mutane iyaka. Muna ganin irin waɗannan kes ɗin yana faruwa da yawa. Wasu ma za ka ga abokanai ne, wani abu zai zo ɗan shiga tsakani ko makwabta, za ka ga an je station ko wajen mai anguwa a ce to ga wani abin da yake mun, amma daga yau a raba mu ba ne ba shi, har ma jama'a suke ƙoƙarin sasanta ku. To amma me yasa ta bar abin daga ita sai shi, bata shigar da wasu ƴan uwa ko hukuma a ciki ba? To ta yi kaga akwai abin da ita ma ba wai ina goyon bayan shi ba ne, wannan cin zarafi ne zo ƙasar mai haka. To amma dai akwai abin da za a duba, me ya ja wannan abun. Ba yadda za a ce babu haka kawai dan hauka ko wani abu kawai ya shiga cikin gida har su yi irin wannan musayan yawon har ya kai ga kisa.
Dan wana, kana ji na?
Mustapha, eh.
To shi wannan mutumin ga da ya je wannan mummuna aiki akan yar uwanmu mai suna Umita, me ke gwadawa kamar ta mishi wani zalunci? Shi in dai ta yi ne, ya tafi ruwan yan sanda ya je ya bada wani complaint. Yan sanda ba Yan sanda ba su da wani karan da ya taba kawo musu.
Yes, ya kai karanta?
Shi yasa wannan magana da kake faɗi wanka bai taso ba.
Shi ne inda kana gwada in shi ne aka zalunce, me yasa bai je wurin yan sanda ya ja fa case ba? Ba su da wani abu kaman abin da kake faɗi wanga. Shi yasa nan ma ya kamata ka janye maganan kan nan. An zalunce Ummita. Ka janye maganan ka inda na ya kamata ka janye.
Miƙo min shi, Broda Fuad, ka miƙo min shi kawai, Broda Fuad.
Ya kamata ka janye. Domin abin da sai kamata ka janye ne. In ba ka janye ba, ba ka yi ma Ummita adalci ba, domin yadda ka kawo maganan ga abin da yasa nace yadda ka kawo maganan.
Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta futa.
Ban ce addu'a ka ba, a'a, ba
Allah ya sa abin da ya aikata ya haɗu da doka daidai da abin da ya aikata.
A kai kyauta wurin addu'ar nan, amma magana da ka yi nan ka janye, ka kawo wani shakku cikin kana son gwada kamar kila wani shani kuɗin shi an yaudare sa.
Kashe shi kawai.
Janye wannan nan duka, janye ta, janye, janye wannan abin nan kan Ummita, hankali mai kwanta, domin ba hujja.
Ina muku fatan alkhairi.
A'a.
Ina muku fatan
A ba ka mun adalci ba.
Ka janye.
Ya salam, dan wanda ya gudu fa.
Allah ya gafarta mata.
Dan uwa, kafin ka tafi. Dan uwa, ka tsaya kafin ka tafi.
Ya tafi fa.
Ya gudu, Broda Fuad.
To kaga Kagan shi dan wanga gaskiya na Allah, kaga yan sandan ba su ce kaman Ummita ta yaudari mutumin gaba, ba su ce kaman tana riƙe da kuɗin shi ko wani abu ba, babu wannan abin.
Ya jijjigo. Da kuɗinsa ba, exactly.
Abin da yan sanda suka faɗi shine ta ce sun interview umman ta gwada abin da ke ciki, ta nuna cewa kaman diyanta ta ce ba ta son shi, ba ta son alaƙa da shi, period. Ya kiyaye ta zuwa wuri.
Ta bar ɗaukan kiransa.
Ta bar dokan kiran da ta yi aure kuma ya fitine ta wurin har auren ta yi bata. Ya kuma zo ya ce tun da auren ya bata su ci gaba da abin da suka so jiya.
Kuma Broda Fuad, Broda Fuad, karka ce na katse ka a maganarka.
Sai ka zo kana ce No.
Kaga idan hadda akwai wani abu a cikin ranta, bara ya tsaya wajen 30 minutes kamar yadda suka faɗa yana ta bubbuga ƙofar nan ba, inda yarinyar nan tana son shi ko akwai wani alaƙa, da bara a je wancan stage ɗin ba, za ta iya zuwa ta buɗe masa ƙofa ta fito su ci gaba da hira. Amma kaga yarinya ta nuna ba ta tare da shi, ya zo ya yi irin wannan mummunan aiki a kanta.
To, abin da dawan ga bai sani ba, yan sandan sun karɓi wayan shi wannan mutumin ga. Abubuwan da suka gani so far ya gwada kamar maganar da umman na ta faɗi na gaskiya ne. Information sources da ya gama Kibla FM kenan. Shi yasa umman nan ta faɗi tarihin da ta ba yan sandan na abin da ke tsakanin diyanta da wannan mutumin ga. Gaskiyar man nan ta faɗi, ba wani abin da aka kawo ɗaya wanda ya karyata abin da umman nan ta faɗi. Shi yasa an mu muka soma irin wannan maganar da wanga ya kira yana yin ga, gaskiya ba su yi ma Ummita adalci.
Gaskiya.
Ba su yi mata adalci. Ba kai ka zo kawai ka ce kaman kila wani batun kuɗi ke tsakanin su ko wani abu. Ba mu son batun kila fawo ya sauke ta, ba wani abin da ya ka batun kila babu. Kar mu zo ka mu kawo wani abin nan. In ka ce wai kila kai ba irin kesin gaba dan waƙa yi haƙuri. Brother Ibrahim, go ahead.
Kisa to Brother Fuad, ai kamar yadda ka faɗan ne, me ta masa? Shin ya kai karanta? Ina ya kai kara a game da ta ci masa kuɗi ko kuma sun yi alkawarin aure ta ki cika masa wannan alkawari ɗin? To duk wani laifin da ta masa, Brother Fuad, ai bai kai wannan abun da ya zo ya kai da ko da ma bata mutu ba, a ce ya cake ta da wuka ne kawai. To kaga ai yayi niyan kisa ne, balle gashi har yarinyar nan ta riga da ta mutu. Umita yarinya ya shekara 23 kuma ta yi karatu na nursing and midwifery. Kaga yarinya ce she well educated, wato tana da ilimi na zamani. To kaga Broda Fuad, irin wannan abun ya kamata dai hukumomi gaskiya su shigo wannan al'amari ɗin, domin idan ba ɗauki mataki ba akwai wasu da ransu ya ɓaci sosai sosai a irin wannan abun gaskiya.
Ni da nake maganan ga, raina ya bata ya fi samanin ka. Ni ba su ana use for wato wani irin wanga aggressive wanga kan mata fawo, musamman matan wanda yake hakkinmu ne mu protecting su, mu defending su.
ba daɗi Gaskiya ne.
Ni ba so irin wannan abin ne, sai sa abin da yayin ga bai da wani excuse.
Abu ne da yake bai kyau.
Babu excuse, babu excuse. Duk abin da Ummita ta masa bai da excuse a wannan abu in aka dubi girman hukuncin da ya ɗauka a hannunsa.
Kuma leaders mu su sani fa, duba, ka san yanzu idanu ana kallon gwamnatin Kano yanda za ta yi da wannan case in ga. Ana kallon fa, ba Nigeria kawai ba, ba Africa kawai ba, duniya ana kallo. Domin duniya duka ana cewa wai Chinese suna son su je su colonize Africa. Su je su nuna iko kan mutanen Africa. To ire-ire wanga abubuwan ga in yana faruwa with impunity, ba zuwa a yi musu wani abu. Ya gaskiya bai send the right message.
Ya kamata ka ɗauka da kayan da ake amfani da su ma, ai kusan maganan ka haka ne. Kaya yanzu China ta fi kowane wato ƙasa a duniya producing ko kuma kayan da Afirka suke amfani da shi, especially Nigeria, in ka duba ɗaya biyu daga China yake.
Nan Bala Ibrahim, wannan nan duka ni a wuri na alhairi ne. A wuri na alhairi ne. Duk abin da yake zai kawo kasuwanci tsakanin ƙasashe mu duniya, to ya kawo adalci dai, kasuwanci na adalci, ba wanda za a cuce wani ba, ba wanda irin kasuwancin da ake yi muna da manomanmu suna noman shinkafa, su zo da su kasuwa, a je a kawo shinkafan ƙasashen waje na America, na China, na ina ne, a zo a zuba wurin nan, a zo ba wanda ke so sai na local rice na. Irin wannan nan kasuwanci na ba mu so, shine abin da ba mu so, domin mu shinkafan da muke grow daga Africa ba su karɓan marketing su fawo, ba su karɓa.
Haka ne, Brother Fuad, sosai ma.
Ba inda za ka je cikin America ka je ka ce wai ka je ka sai shinkafan Ghana ko na Nigeria.
Babu.
Amma ka tafi Nigeria da Ghana, ka ga an zo maka shinkafa America da yawa wanda ke kashe kasuwan mutanen Nigeria da Ghana, ba su samu, manoman ba su samu amfani cikin wannan abin. Ke sa na ce kasuwanci ina so, amma yi shi da adalci. Abubuwan da yake Abubuwan da yake muna da shi ƙasashe mu Africa, mu hana su kawo wannan abin nan yayi yawa.
Gaskiya ne.
In yayi yawa ya dame mu, mu hana su zuwa da wannan abin nan. Amma sai gama ana buɗe musu suna kawo wannan abin nan da yawa, suka zo kuma za su zo su cuce mu, kuma sai su zo su yi da gangan su ce wai su yi nasu na araha.
Kesi nasu araha, Brother Fuad, kaman zani. Wallahi Brother Fuad, zannuwan da muke daga Nigeria ya fi nasu quality. Sai mu yi namu mai quality, let's say muna sayarwa 5000, sai su yi na su yi copy irin namu su sai 3000. Sai ake sayan namu, a je ana sayan nasu.
Wannan topic na yana zuwa kan Cable FM, yana zaman kanshi. Ba mu hadawa domin kar wasu su zata kaman kila wannan shi yasa muke ce an cuce yarwanmu. Mun gama maganan nan. Abin da ya dame mu cikin wannan case in ga shine rashin adalci da aka yi mata. Shine abin da ya dame mu, kuma wurin na hankalin mu yake. Muna fata dai a yi adalcin nan. Brother Ibrahim, ka rubuta ka aje, ka ce ni na faɗi maka. Ka sake jin an yi irin wanga abin na cikin wani ƙasashen Afirka. Rubuta ka aje.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ba a ɗauki mataki ba.
Aha. Amma yau, in irin wannan mutumin ga abin da ya yi, an yaka yanke mishi hukuncin kisa, ya kamata a bari duniya kowa san kaman wani da ya ma Ummita kazanga rana kaza, lokaci kaza, wuri kaza, za a yanke mishi wannan hukunci kisa, za a rataya shi. Example, government zai yi.
Yawa, exactly.
Wannan kowa gani, duk wanda zai zo ƙasashen Afirka ya san kaman wurin nan ka je kai kaza, ba mafita, she sun rama maka.
No go area ne.
To ka gani, amma she ka ga magana yayi shiru, abi baya, sha koma da mishi koma China, ya wuce kenan. Ita kuma ta te iyalinta su kwana ɗaya biyu, an zo an ce muku sannu sannu sannu, an manta da su.
An ba su wani katon na Indomie da katon ɗin shinkafa, shikenan.
Ya salam. Ka gani, wani embassy na China su za su zo su ba da wannan kyautar ne, su ce kamar he kide ke yan kuɗi kaza kaza kaza. To wannan nan ba ma so wannan. Muna so duba inda batu wani ya suna abincin nan da ka kira.
Eh, wani Indomie, Brother Fuad, da spaghetti, a ba su one carton.
Spaghetti ne, na san spaghetti, amma Indomie ban sani ba, ina da jin Noodles ne, okay.
Wani noodles, noodles.
So wannan nan yau mun gaba mu sai mu ba mahaifiyan Umita, she ku kun zo kun karɓo kun bata wannan abin nan a masarin settlement wanga mummuna abin da aka yi mata. Bai kamata ba, inda batun wani spaghetti ne da sauransu, kai nawa ne ba mu tura mu yi mu yi, amma mu muna Muna neman adalci, justice nan ne a hukunta wannan mutumin ga da gaggawa, da gaggawa.
Za a tura sosai ma.
Gashi nan.
Gaskiya ne.
Muna wato maganan irin wanga cases. Brother Ibrahim, in ka je ka duba waɗanda ke cikin Nigeria, Ghana, Niger, ina ne sauransu, in aka ce shekaran ga za je a yanke ma wasu hukuncin kisa ko za aikata hukuncin nan, bi ma'ana ka gane, a cire mishi, ba ka gan wanga mutane nan ko da ya cikin mutane mu sannan za ka gan a line su up.
Haka ne, Brother Fuad. Wallahi abun yana damu ne nima, Brother Fuad.
Amma tafi kasashensu, ka je ka kuskura ka taba musu ko da dabba cikin kasansu, ka gan da sai da kai. Inda wannan abin ga ya faru daga China ne, da yan waye mu da ke duka suna ɓoye daki ne o.
Ai da ɓoya da babu zuwa aiki yayi the whole next week.
Duba, in abin ga ya faru duka suna ɓoye daki ne, domin garin na zafi, ana sama mutane mu ido da suke wurin nan. Ba mu ce kaman mutane mu da kuke Nigeria, Ghana, Niger da sauranku, kasuwanci na tsakanin kai da wani foreigner, ka treating shi very nice, ku yi zama mai kyau, ku yi ma juna adalci. Amma zai cuce ka, kar ka yadda. In zai cuce ki, kar ki yadda, ki je da shuriyan sanda, ki bi doka, ka ku yi wani, domin in dai wani abu ya tashi tsakaninku, she kuka doki abin nan kamar ba komi ba ne, ko kuwa ku bar shi tsakaninku, haka ya yi cika da ku. Kaga na Ummita ga, ka duba wo, mama Ummita ta ce ta so ta je ta ga yan sanda, amma yayaninta suka ce a ka ta bari magana ya fita. Ka san mutane mu ana da so judgmental.
Wallahi, Brother Fuad.
So judgmental, in magana ya fita, ka san su da kowa da speculation da magana da ke bakin shi, oh, ai yariyan nan kaza ne, su shiga su daki ancin su nan, su shiga cikin business mutane. Shi suke tsoro nan fa wo.
Haka ne.
Shi yasa suka ce kamar no, bari mu keep business dan gida. Shi yasa mutane mu nan, ku yancin ku guntu guntu kadan, yayi sawo too much, bai da sawo in shape, amma dai suna mika shi ne ya shiga cikin businesses mutane, sai su sa ma mutane kuma pressure, pressure.
Gaskiya.
Ka gani, shai bari mutum.
Brother Fuad, kai wani magana mai kyau ɗazun, ina ga ya kamata mu maimaita shi ne da kace matsalan ba wai jami'an tsaro ba ne ko kuma ma alƙalai, duk da suna da nasu. Wato shugabannin executives ɗin nan waɗanda su suke sa hannu ya zama an kashe mutumin nan, kaga su ne babban wanda ya kamata a ga wani irin rawa da su taka akan wannan al'amari ɗin. Domin kaga a jiha idan abu ya faru, ko da alƙalai sun yanke hukuncin kisa ma wanda ya aikata laifin kisa, to kaga me sa hannu akan a aiwatar da wannan shine gwamnan jiha. To kaga yanzu ido duka dai tashi ya koma kan wato gwamnan jihar da wannan abu ya faru, wato jihar Kano, a ga wani irin rawa zai taka wajen wato ya aiwatar da wannan abu cikin gaggawa ko kuma za a yi delay akan wannan hukunci da za a yi.
Aiki na kan wato gwamna na jihar kenan, Gwamna Ganduje. Aiki na kan
Tunda dai Brother Fuad, wannan laifi a bayyane yake, kowa ya gani, kuma shi kanshi ya amsa laifin nan.
Shi gwamna kuma, gwamna ya take wanga on. Ka sa abin da yasa? Wanga ban ya Allah ba 'yar siyasa ba ne.
Exactly.
Ka gane ko? To tunda ba 'yar siyasa ba ne, ita da gwamna ba su da fada, ita da 'yan sandan ba su da fada, 'yar kasa ne, 'yar jihar na Kano ne. A yi mata adalci, a nuna ma mutane kaman ita kuma wato ta cancance A yi mata adalci. Mutum ne kuma ne. Ta su bari wannan abin nan ya je under the carpet. Shi ne abin da muke Domin kaga muna magana, muna magana, mutane da yawa sun sanyi fawo.
Gaskiya ne. Gaskiya, Allah mutane.
Hajiya Kwankwasiya na betin ke ga tana cikin hawaye domin ta bata so irin wanga abin.
Gaskiya ne.
Ba ta so.
Ta ce shi ma a kashe shi.
Ai ta bakan ta faɗi ba. Me abin da ya sa tana gan kaman gashi nan yar wata mace kuma ba ita ta yi laifi ba. Ina dalilin a ce warakan ga wani shakki ya bi ta gida ya mata wannan abin da aka yi? Dole abin yana da zafi, yana da ji. Ga wani wato Salim Zubairu Fage ya ce wai Allah ya kyauta, shi nuna alama awayi da kuma flag in Nigeria. Haka ne, yana cikin cin rai. Ka gani hankalin shi, ran shi ya bata. Ran shi ya ba mutumin kirkin da zaka ji wannan abin ga ranka bai batawa. Dukansu da ransu ya batan ga, ya kamata wannan abin da ya samu wato Ummita su yada shi, ka su bari ya yi bacci. Kaga in ana yadawa ana nana ta maganan nan, shi ke sa wannan manyan mun nan su san kamar ya kamata su magance abin nan. Kuma shi ke sa kuma su san kamar ba manta da shi ba, don in aka manta da shi su ma sun je su tura, sun je gefe su karɓi wani shinkafa da mai.
Ya su sa fayil ɗin a ƙarƙashin carpet.
Balle yanzu ga an kai lokacin takara, an ce a print wato wani T-shirt daga China zuwa ba su na siyasa su riba mu mutane da yawa.
Haka ne.
A kawo musu wani, a kawo ma yan takarar wani sabulun da za su jefa ma mutane lokacin da suke ziyara. Shikenan an manta da Ummita. Tare a bari wannan season na siyasan nan ya sa a manta da bauyan langa. Kada ya kanan gaskiya gaskiya. Kuma wa'anda kuke mata zarge cewa kaman wai yunwa ne, kwadai ne, kuma wasu ku ce wakila ta yaudare shi ne da sauransu. Ku ji tsoron Allah, ku bar wannan magana da kuke yi nan, ku bari.
Ba su da hujja.
Ku bari, ba ku da hujja. Kuma ban yi Allah nan gidanta aka tafi aka yi mata wannan abin, ba ita ta tafi gidan wani ba.
Exactly.
Kisa ku bari wannan abin nan. In kai wannan abin bai dame ka ba, ya dami mutane da dama. Ka tausaya ma mutanen da abin ya taba, musamman kuma mahaifiyanta da dangin
family nasu.
Suna wurin abin ya dame su, kuma da yawansu kuma suna bibiyan tattaunawa wanda muke kan Cable FM, suna ji. Ta kaka in kai ne wannan abin ya samu wani cikin gidanka, za ka so wasu su ta wani izgilanci da abin, suna wani kalmomin da yake kaman ka gane kana teasing
Abu marar daɗi. Kaga jajantawa ya kamata a yi wa family, a nuna musu alhini, a kuma yi addu'an Allah ya kiyaye na gaba.
Shi ne abin da ya kamata ka yi. In dai baka ka yi musu wannan abin ga cikin wannan situation ga, da girman Allah sai ka yi shuru, sai ka yi shuru, ya fi alheri. Amma dai suna cikin kuka da kuma wannan zafi da abin da ya same su, sai wasu kuma kuna wani magana haka nan. A bai dace ba. Haka ne, Akwai wani lokaci wani abin da yake zuwa in ya faru, shi sa kowa na ba da ra'ayin shi, wasu su gama da siyasa.
Gaskiya bai dace ba.
Amma ko wasu abubuwan kuma da yake in ya faru, kana manta da wannan siyasa da saɓani da kake da shi da wani, ka yi adalci, mu zo together, mu zo tare, mu zo mu nemi gaskiya da adalci. Haka zaman da ya fi alheri ya fi kai ya ina da kyau haka nan. Amma ba wai kowane lokaci a samu wani dai naka dai ka ce dai kai dai kana ka ba da wani saɓani fahimta kawai, ba komai ake yi haka nan ba. Ka gane wannan abin da ya faru ga Ina da wani maganan da yake na yin faffadi daban-daban daban-daban daban, amma dai wannan maganan nan bai relate to abin da ya samu bauya Allah gaba.
Gaskiya.
In muka hada wannan maganan nan, to mun mata rashin adalci, mun ba ta wani, mun painting ta wani abin da yake ba evidence da ya gwada kamar ta wani laifi.
Ka gani, ba wani evidence.
Gaskiya ne.
Yasa wannan mutane na muna ba ku haƙuri, kamar dan mu da ya kira da Zoom, kakan ya kira zo na bata wani wai kila wani sha'anin kuɗi ne. Ba wani kila nan, babu. Ba evidence. Allah ya jikanta kuma a yanke ma wannan mutumin ga hukunci abin da ya mata nan shine abin da muke buƙata. Brother Ibrahim, ina ce wai don wai no uban mutum kar su bari a yi kaddara yana kan kowa. Eh, Sadiq.
Eh, kaddara yana kan kowa ba.
Eh, haka nan ne. Kaddara na kan kowa.
Gaskiya. Kaddara na kan kowa, baka san naka ya ta zo ba. Ka kaman Habuja Ismail ya ce Allah sarki, Allah jikanta.
Amin, amin.
Shi kan da Allah mahukunta da su kashe shi, wai kawai su kashe shi, in ji Habuja telan mata mazaunin Saudiya. To kaga abin da ya faɗa, ya ce kawai mahukunta su kashe shi. Sai Sadiq Abdulsalam, ya kamata shi ma a kashe shi kawai. To kaga abin da mutane suke ta rubutowa. Sai Abdulrahman DKK Bundot, Allah ya isa mata kawai, amma a Najeriya babu mai ɗaukan mataki. A'a, Abdulrahman ba zai ce haka ba. Insha Allah za a ɗauki mataki akan wannan abun da ya faru. Sai Alhaji Ibrahim Ayuba, gwamma babu abin da za a yi in ya shi da yake wato mayan kuɗi. To ba mu san waye mayan kuɗin ba. Sai wanda ya rubuto sako na gaba, Alhaji Danjuma Sadiq Abdulsalam ya ce Allah gafarta mata, amin summa amin. To kaga Broda Fuad, irin wayannan sakonnin ya kamata na addu'a, to iyalanta da sauran wayan da ransu ya bata da su ji daɗi. Ismail Ibn Umar Ismail ya ce Allah ya kyauta, amin summa amin.
Amin, amin.
To Broda Fuad, kaga irin sakonnin dai da suke shigowa. Sai Dr. Musa Dangi, we Africans, we have to shine our eyes. Seriously, we need quickly justice for Umita.
Gaskiya ne.
To kaga shi ma wannan abin da Dr. Musa Dangi kenan ya faɗa, ana buƙatan wato quick action akan wannan al'amari da ya faru, abu ne mara kyau.
Doctor da wanda kuke sauraron mu, wannan gaskiya ne maganin shi. A nanata a yada wannan abin da ya same ta ko'ina, kara bari bacci.
Gaskiya.
Kara bari bacci. Shi ke sa ba mantuwa da abin nan fa. In ba ka ba, sati ɗaya biyu an manta da batun ta, duk wani magana daban. Ka rubuta ka ce ni na faɗi.
Gaskiya ne.
Shi da matsalan mu. Sai da matsalan mu. Sai sa in abin in ya faru hakan ga, in aka ki sakewa, ana nanatawa, ana yadawa, ana nanatawa, dole ne sun san kaman manyan mu sun san ba manta ba mutane. Yasa ya kamata su yi abin da ya dace. Yasa shi na abin da zan Dr.
Gaskiya ne.
wato ma ya sunan shi?
Musa Dangi.
Musa Dangi. Doctor, shi ne abin da za mu faɗi. Sannan kuma sakacin wai wani wace wai mahaukaci ne a inji Jamil Modibo. A zai yi yana da tabin ƙwaƙwalwa, gaskiya na Allah, domin abin da ya mata nan mai hankali cikakke bai zuwa ka doki ka je ka mamaci wannan abin ga. Dole ne.
Gaskiya, gaskiya.
Dole ne. Ta ce a'a.
Ba dole ba ne.
Ba dole ba ne. Ka gane? Sai wani lokaci na nan wasu mazan ba ka gane musu.
Gaskiya.
Ta ce wai a'a. Ta ka je wani daban.
An ce ba a san ka, kai haƙuri.
Ba so, sai ka je China, kila ka samu wata wurin nan.
Ko ya je London, ko ya je America, dai samu wasu ta can.
A ya je London ba su hajiya sun hana shi wurin nan. Kai.
A'a. Ya da ka yi ka kamo hajiya. Kawai an ce London, Broda Fuad, sai ka ambaci hajiya.
Hajiya ita ta protect matan da ke wurin nan. Sisters mu na ba ta yadda yi. Hajiya ba za ta yadda ba.
Gaskiya hajiya she is strong.
A ta protect su nan, ba ta yadda su zo su wannan abin da wurin nan. Wannan ba za ta ka gani. Kuma duk inda kake mutumin Africa, ka yi ƙoƙari irin sisters mun ga wani lokaci ko da su ne wani abu ke samun su, wannan abin da ke samun su ba sa son su je su faɗi ma yan sanda kamar ana zaluntar su. In kai ka sani, don Allah kai ka je ka yi wannan reportin nan, kai ka ta yi shurin nan, Ka gwada mata ƙauna, ka je ka yi wannan abin nan. Salamu alaikum, wa ke kira, daga na ke kira? Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Barka ba lafiya.
Lafiya kalau. Wane ne?
Masha Allah. Alhaji Sani ne daga Maka.
Alhaji Sani, masha Allah, Alhaji Sani, gaskiya ranmu ya bata wannan lokacin gafawo. Ba mu cikin farin ciki ko kada abin da aka yi ma mu Umita bai dace ba. Muna jin ka. Go ahead.
To farko ne kuma na ce ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan baiwa Allah, Allah ji kanta, Allah ya gafarta mata, kuma muna roƙon Allah ya saka mata.
Amin ya
To ni kira na guda ɗaya ne ga masu yin comment. A nan ne kira na yake.
Na'am.
Akwai wanda zaka ga suna yin rubutu, na ga mutane ba a nan shafin ba da yawa sun yi rubutu kala-kala. Wasu su ce wai ta yaudare shi, wasu su ce wai talauci bai yi ba, wasu su ce suna dai nuna cewa ita yarinyar tana da laifi da ta gabatar a kan shi wannan bawan Allah. To a gaskiya ina jan hankalin masu comment da masu tofa albarkacin bakin su. Babu wanda zai so a ce wannan kaddara ta faɗa a gidansu.
Gaskiya ne.
Duk wanda aka ce misali wannan kaddara ta faɗa a gidansu, ba fa zai samu kansa cikin yanayi mai daɗi ba. To in dai ka san kuwa in ta faɗo gidanku ba za ka je yanayi mai daɗi ba, dan me ta faɗa gidan wasu za ka riƙa yin maganganu wanda ba su da tushe ballantana makama.
Masha Allah, haka ne, haka ne Alhaji.
To saboda haka mu gane cewa duk laifin da yarinyar nan ta masa, wannan hukuncin da ya ɗauka ba shi da gaskiya 100%.
Gaskiya ne, ba shi da shi.
Ai inda yake, ƙasar da yake, ai akwai hukuma, akwai kotu, akwai 'yan sanda. Me yasa bai je ya kai ƙararta ba? In wani abu ne yake tuhumarta da shi, ya je ya taka, ya haura, ya shiga cikin gidansu, ya je. Yau in baka samu tsira a cikin gidanku ba, a ina ne zaka samu? Amma mutane da yake wasu ba mu jin tsoron Allah, daga furilla ni dai ina kwatantawa a ce dan rashin tsoron Allah masifa ta samu gidan wasu, ka zo ka riƙa yin comment kana cewa ai ita ma tana da laifi, ai ita na da laifi, ai kuɗin sa tai. Yanzu idan Allah kai ranar alkiyama ce ka faɗi inda ta ci kuɗin sa, zaka iya faɗa?
Kana jin? Kana jin Alhaji? Alhaji Sani.
Babu, ba ya
Kana ji Alhaji? Kana ji ko?
Ina jin ka.
Kaga wato wannan social media nan, wasu nan suna dai so dai a ce kowane lokaci suna da bambancin fahimta da wani. In aka bi dama su bi hagu, in aka bi hagu su bi dama, amma ba su san kaman al'umma akwai wani abin da yake yana faruwa. Kana aje siyasa ka yi adalci ne, ka kama bin na musamman in aka zo aka yi irin wani abu hakan ga da ya sami Umita, ba batun wasa ba ne, ba wani batun wai wani commenting banza banza ba ne. Iyalinta, danginta, ummanta, yayaninta suna gida suna jin zafi wannan lokaci irin wanga abin da aka yi mata. She ka zo kana yawo kan social media kana rubuta maganan wauta, kana ta ba da speculation, ku ce wai kuɗi ne ya shiga tsakanin su, ta yaudare shi. Yan sanda ko so ɗaya cikin magana da suka sake ba su fadan wannan ba. Kai na ka je ka ji wannan? Kuna son mutumin ya zo ya yi zalunci, instead ku saya ku bari manyan mu su san kaman su yanke mishi hukuncin da ya dace a rama matan. Kuna nan kuna batun wai batun wani business ya shiga tsakanin su ya kaza. Ina reportin shiryen sandan nan? Shi yasa shawaran da ka bayar nan gaskiya ne Alhaji Sani. Wannan mutane su ji tsoron Allah. Baka da wani hujja, wani evidence da ya gwada kaman ita wannan bawon ya Allah Umita ta yaudare shi, ba wani hujja. Ita haron ni ban haron get it. Ni kan da akwai hujja ne yanzu nan Alhaji Sani da mu mata addu'a, amma sai mu buga hujjan nan kuma mu ce hey, abin da ta yi nan kaza kaza ne, amma ba shi nan, shi ne magana, ba shi.
Gaskiya ne maganar ka Mustapha Art, kuma ai kamar yadda na faɗa ne, duk mu yan uwanta musulmai ba wanda zai so a ce a gidansu wannan kaddara ta faru.
Haka ne.
To dan menene yanzu?
Yanzu 'yan uwanta da ƴawayenta da 'yan uwanta ba a san irin zafin da suke ji ba a wannan lokaci.
Kai kai kai.
To amma maimakon kai musu jaje, sai ka zo kana wani rubutu kana cewa ai ko ta ci kuɗinsa ko ta yi menene. Yanzu idan danginta suka ga wannan comment ɗin za su ji zafi, kai a matsayinka na ɗan uwansu, ɗan uwansu ka zo ka rubuta musu wannan comment ɗin. Saboda haka mutane da Allah a ji tsoron Allah, a riƙa jin tausayin wanda musifa ta faɗawa. Wanda musifa ta faɗa ma abin tausayi ne. Yawa kuma a riƙa kame baki, domin duk wannan abin da muke furtawa muke rubutawa akwai ran da za a tsaye da mu sai mun faɗi a akai har muka rubuta, a ina muka samu shaidar abin da ya faru har muka rubuta ka. To saboda haka daman ni jan hankali na kenan ga masu comment. Wannan bayar Allah, Allah ya saka mata, tunda dai har ta riga ta rasu, addu'a mu gare ta, Allah ya ji kanta, Allah ya ba uwayen haƙuri, kuma su kuma hukumomin mu Allah ya ba su ƙarfin zuciyar da za su iya wa yarinya na adalci.
Amin.
A mata da haƙƙinta domin uwayenta su ji sanyi a ransu. Yawa wannan shine abin da na zo in dan faɗa.
Alhaji, wannan dai yau ka kwanta mini da hankali na. Yau dai Alhaji ka bar hankali na kwanta. Alhamdulillah, Allah ya saka maka da alkhairi Alhaji Sani daga Makka. Mun gode ƙwarai, mun gode. Assalamu alaikum. Amin. Bawan Allah ya yi magana mai kyau, brother Ibrahim.
Gaskiya ya yi magana mai kyau sosai ma.
To ka gani abin da nake so kenan. Kaga yanda ya fahimce kamar wannan shani ba shani wani siyasa ba ne, bai zo da siyasa ba, shani ne da yake an zalunce yarwanmu, an sa danginta na jini da kuma musulmai duka an samu zafi abin da aka yi mata.
Gaskiya.
Ke sa mu yi ta magana da hankalinmu, kare mu zo kamar yadda ya ce wai ya ga mutane da dama suna rubuta maganganu da ba su sani ba akan bauya.
Gaskiya ne.
Bai kamata ba, bai kamata ni da ni wani dan wanda ya zo zai yi wannan ba gan da na kiya mishi ya janye ba, bai da hujja ba.
Gaskiya ne.
Bai da hujja.
Gaskiya ne.
In ka je kila ya je wurin shayi ne je jana fadiwa, ka gani wurin shan shayi na maganganun da kuke jin ku ya tara yan sanda abin da suka faɗi ne kawai shanin su yayi ne tace ba ta son shi, ya bi ta gida je sauke ta wuka. Ba mu son kuma a zo a sake muna maganan nan, a ka muna wani wasa-wasa a zo a ce wai ka san haka sa cin hanci cikin abu duka magana na yi sake yana yi sake.
Gaskiya ne.
A koma kuma za ce kaman a bayan bincike an ce kaza kaza, ba mu so wannan duka.
An gano yana da tabin ƙwaƙwalwa.
Eh, ba mu so wannan, gaskiya bayyana.
Ba ma so.
A yanke mishi hukunci yanda ya dace, kotu ta yanke mishi hukunci. Ba mu so wannan za a sake muna abin da ya faru. Ba wuya Allah nan abuyoyinta da bukaninta da yan wayinta duka sun gya maka ba ta san fitina ba, ba ta so wannan abin da. Ka gani kuma inda gidansu na yan fitina ne, yan sun fada ne, da ya zo yana buga wannan ba su kulle ƙofa suna tsoro.
Gaskiya ne.
Amma ka gani suke firgita kaman kai mutumin ga fawo, mutumin ga, ka gani shi yasa mutane da ya firgitar da su ne. Kuma ƙarfe 9 na dare fawo ya bi su.
Gaskiya.
In kana bin wani bashi, kana bin mai shi ƙarfe 9 gidan shi lokacin bacci. In ka ga wani ya bi ka gida wannan tsakiyar dare ya so wurin ya zo da niyan.
Gaskiya da laifin da niyan fada ya zo.
Da niyan fada sai sai je cikin duhu, domin cikin duhu in ka zo wurin nan kila wani hanwayenta yayininta da kaninta kowa ya wasu ya koma gidajen shi. Dare yayi. Da za kwanta kila ita da tsohuwanta kawai ke wurin nan. Shi zo ya sani, shi zo yi wannan abin nan. Sai sa mutum ka yi su ƙwaƙwalwa in kana magana kan wannan kisin ga. Brother Ibrahim, yi mana magana ta ƙarshe musallama.
To, Brother Fuad, ka musallama ga wasu saƙonni da suka shigo guda biyu. Ahmadu Magaji ya ce, a yi mai abin da ya yi mata kawai shine wato adalci wa danginta da kuma sauran 'yan Afirka, wato abin da ta yi, abin da ya yi shi ma a yi masa. Sai Amin ga Sabo, abun tausayi, Allah jikanta, amma dai gaskiya ƙasar mu ba musulman ƙasa ba ce, bare mu ce hukuncin da Allah ya tayar za a yi masa. To ai ko a dokan constitution ɗin ma, Brother Fuad, wanda ya yi kisa inda ya bayyana hujjoji shi ma kashe shi za a yi. Sai Sadiq Sani Sadiq, wallahi ni da ina gun da abin nan ya faru da mun kashe shi kafin 'yan sanda su zo.
Wannan raini ne ga mu 'yan Kano da Nigeria da ma Afirka baki ɗaya. To daga ƙarshe, Broda Fuad, muna kira ga hukumomi, abin da ya shiga wayanda alhakin wannan hukunci yake hannunsu, dukkan idan duniya, 'yan uwan Ummita da mutanen Kano da sauran musulman duniya suna kallon su su ga wani irin hukunci da su yi akan wannan abin da ya faru. Kowa ya ga rashin adalci da shi wannan mutumin China ya yi wa ita wannan yarinya Ummita. Yanzu dai an zuba ido ana jiran a ga hukuncin da za a yi, kuma iyalai da sauran al'ummu na Afirka da wurare, idan sun ga irin wannan wato abu na shirin faruwa, su je su sanar ma hukumomi domin ɗaukan mataki, ba sai irin wannan abu ya sake faruwa ba, domin duk yanzu hukuncin da za a ɗauka, Ummita dai ba dawowa da ta yi ba, ta riga da ta rasu, sai dai mu ce Allah ya ji kanta. Broda Fuad, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wannan kiran ga wato minti ɗaya, wani bonus call ne. Salam, ya sunanka, daga nake kira?
Kana magana da Mahmud Ibrahim daga Kano.
To dan wa Malam Mahmud, welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Wannan abu da ya faru da na zo na samu ana yin magana a kan shi, abu ne mara kyau, mara daɗi da duk wani musulmi da kuma wanda ba musulmi ma ba zai ji daɗin shi ba kwata-kwata.
Haka ne.
Abu ne na rashin imani ka ɗau makami ka kashe wani mutum wanda yake rayuwa single person. To muna jajantawa al'ummar musulmi da kuma iyayenta akan Allah ya ji kanta ya gafarta mata.
Amin, amin. Mun gode maka ƙwarai.
Shi kuma wannan mutum da ya ɗauki wannan doka a hannunsa, muna kira ga hukumomi, ga mahukunta na Najeriya da jihar Kano akan Allah ya sa su yi wani hoɓɓasa gurin riƙe shi domin a hukunta shi, ya san abin da ya aikata mara kyau ne, a ga 'yan baya su nisanta da aikata haka.
Amin, amin. Very good question, what contribution. Dan mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
Ina godiya sai da safe.
Da safe. Dan wanmu Malam Mahmud daga Kano ya yi magana mai kyau. Ka gani leaders nan, al'umma na expect kaman su show leadership, su make sure kaman yan sandan na sun yi aikin su, a kotu kuma ta doki wannan case ta yanke mishi hukuncin da ya dace, domin ya deter wato mutanen da suke da kila suna da wani niyya su irin wannan abin
su irin wannan aikin.
Su san kama sam in kai wannan abin nan ba za ka kwanta lafiya cikin ƙasashen mu Afirka ba. Muna fata a yi wannan adalcin nan. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site mu nan, akwai shirye-shirye mu da nambobi mu da ake dakawa a kiran mu duk lokacin da muke shiri. In kana da wani contribution, in aka buɗe phone lines, za ka kira ka yi. Kuma magana kuma ta ƙarshe, wannan mutumin ga mutumin China ne, Chinese ya yi wannan mummunan aiki, amma bai nuna cewa kaman mutanen China duka mutanen banza ba ne. Ba haka magana yake ba. Akwai wasu mutanen Chinese da suke Africa, Nigeria, Ghana, Niger da sauransu, da sun zo kasuwanci ne. Kaka bari zafin ya kai ai ka je ka munana musu, kaka yi wannan abin nan. Amma in ka gan suna munana ma wani wanda yake ya taka doka, ka kuma kaka yadda, amma kaka doki doka hannunka, ka jawo hankalin hukumomin nan su take actions kan wannan mutanen nan, domin kasashensu ba su ba mu dama mu yi wannan abin ka. Bai kamata mu kuma daga Africa mu yadda su je suna wannan abin ba. Ubangiji Allah ya yi ma Ummita rahma, ya ba iyayenta kuma haƙuri da kuma danginta da musulmai duka baki ɗaya. Until the next presentation, sunana Fuad Omar na hope you have a good night. Na salam.